Kamar irin bawa ita yankinmu shiga cikin sahun masu neman jiha a jihar Kano. Duk irin waɗannan abubuwa sun ɗan samu an ɗan samu saɓani tare da su. Wannan yana cikin dalilai.
To, da farko, Distinguished Senator Kawu Abdurrahman Sumaila, ko menene dalilin da ya sa ka bar jam'iyyar da ta baka tikiti kuma aka zaɓe ka a matsayin ɗan majalisar dattawa mai wakiltar jihar Kano?
To, a gani nake akwai dalilai da yawa waɗanda wannan ɗan ƙanƙanin lokacin naka ba zai iya samarwa ba, amma dai ni kamar yadda kace an zaɓe ni ne na wakilci al'umma. Kuma mutane sun zaɓe ni ne a lokacin da aka yi yaƙin neman zaɓe da zaton wasu abubuwa da suke ganin za a iya sauƙaƙa musu. Na yi yaƙin neman zaɓe a wayannan local government na guda 16, na ga halin da suke ciki, na zauna da mutane daban-daban, na ji bukatunsu, a kuma na yi musayan a tattaunawa da jama'a ta wannan yankin. Na fahimci ya zame mana wajibi mu je mu nemo wasu abubuwa wanda cikin gaggawa za mu iya kawo sauyin da da ba a iya samu ba a wannan yanki namu. A domin yanki ne da yake cike da ƙalubale da yawa. Musamman na ɗauki abubuwa kamar guda uku zuwa huɗu. Na farko harkar iliminmu, na biyu harkar lafiya, na uku harkar ruwan sha da dam-dam ɗin namu kamar yadda na yi wa mutane jawabi, da kuma wasu daga cikin hanyoyinmu saboda kwazazzabai da ramuka da muke da su a wannan yanki namu.
To, ana iya cewa ba laifi aka muku ba kamar yadda shi kanshi jagoran NNPP Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa.
To, ba za ka iya cewa ba laifi aka yi ba. A gaskiya akwai abubuwa wanda muka lura kamar daga sanda muka fara muka shiga muka yi yaƙin neman zaɓe da kuma sanda aka kafa gwamnati, an samu saɓani a abin da muke zaton zai iya ko haka za a ci gaba da tafiya. Na duk abin da ya taso a zauna a yi shawara ga baki ɗaya, a ji ra'ayinka domin samun nasara gaba ɗaya. A haka muka yi yaƙin neman zaɓe. Amma daga wannan lokacin zuwa baya-baya an samu saɓanin haka. To kaga tunda an samu saɓanin haka ya faru kuma bayan gabatar da wasu ƙudurruka da na yi, ya janyo wasu daga cikin jagororin jam'iyya ba su ji daɗin wannan ƙuduri da na gabatar a cikin majalisa ba, kamar irin na bawa ƙananan hukumomi haƙƙinsu, kamar irin bawa ita yankinmu shiga cikin sahun masu neman jiha a jihar Kano. Duk irin waɗannan abubuwa sun ɗan samu an ɗan samu saɓani tare da su. Wannan yana cikin dalilai. Kuma ita jam'iyya ba ta yi wani tsari ba kuma da ta wani tsari da za ta iya neman kama ta zauna ta ji me dalilin da ya sa ka yi wannan, me ya sa ka yi wannan. In kana da hujja ka kare kanka, in ba ka da hujja ka ba da haƙuri a ci gaba. To ba a yi ba, kawai dai magana ake yi ta sai dai kawai yadda kaga an yi ka yi, ko da ya yi ma daɗi ya yi wa mutanenka daɗi, ko da bai yi ma daɗi ba bai yi wa mutanenka daɗi ba.
A taƙaice ba tafi da ku ba duk da waɗannan mukamai da Allah ya baku.
To wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya sake janyowa rashin fahimtoci a tsakaninmu. Kuma in ba a yi mana laifi ba, ai za ka iya tunawa shugaban jam'iyya ɓangaren ta na jiha ya fito ai ya ce ya kore mu. Ka taɓa gani an kori mutum babu zancen ka kira shi ka kafa masa kwamiti na ladabtarwa ko kwamitin bincike akan abubuwan da ya yi, ko ka aika masa da takarda ya amsa maka akan wasu abubuwa da ake ganin ya yi su ba daidai ba? Kawai sai dai ka shiga cikin gidan rediyo ka ce ka kori mutum ko ka dakatar da mutum kawai saboda wani abu da kake kallon ya saba da tunaninka. Ai kaga abubuwan nan ba a ɓoye aka yi su ba. Saboda haka shin zama za mu yi mu ci gaba da waɗannan rigingimu ana ta cewa ka ce na ce, ko za mu ci gaba da ƙoƙarin ganin mun ɗan samu wani abu wanda zai iya canzawa al'ummar mu halin da suke ciki?
Na, kana ɗaya daga cikin mutanen da za a ce sun goge a siyasa, lura da dogon lokacin da ka ɗauka ana damawa da kai ba ma a matakin jiha ba, a matakin ƙasa baki ɗaya. Kowa ya ga abubuwan da suka faru 'yan kwanakin nan, ko shi kanshi yanzu jagoran tsohon jam'iyyar taka da ka bari NNPP, shi ma an ce yana tattaunawa da gwamnati ta APC domin alamun sauya sheƙa. Ganin abubuwan da suke faruwa, anya demokradiyyar Najeriya za ta tafi a haka yadda kowa kawai zai taho a biya rima a sha kiɗi a koma jam'iyya mai mulki?
A'a, demokradiyya adanta shine adawa. Ya kamata a samu ƙwaƙwarar adawa Da za ta ringa jan hankalin masu gwamnati ta wajen daidaito da tabbatar da manufofinta ya yi daidai da ra'ayoyin 'yan ƙasa. Amma halin da muke ciki a yanzu, mun shiga zaɓe a adawa, mun zo an kafa gwamnati, da aka kafa gwamnati mun zo mun yi ƙoƙari majalisa ta tsaya da ƙafarta a zaɓi adawa. Su daga cikin shugabanni da iyayen gida a cikin jam'iyya suka ƙi yarda da mu, suka haɗe da gwamnati. Na biyu, mun zo a majalisa mun fara ƙoƙarin jan hankalin 'yan ƙasa akan abubuwa da suke faruwa, mu tsaya mu gyara ga baki ɗayanmu da mu da masu mulki. Wannan duk ya gagara, ha sai ma bita da ƙulla ake mana. Hasali ma jam'iyyun ko kuma wanda kake bi ɗin shi ma ya tafi neman a naɗa shi ko kuma a naɗa wani nasa a cikin gwamnati. To kai da aka zaɓa kake da nauyin al'umma a wuyanka, ai ba za ka jira ba. Dole kai ma ka yi ƙoƙarin ganin kayi wani abu wanda zai janyo wa mutane mafita a cikin lamarinsu. Ina kallon a Najeriya ko a arewacin Najeriya nan tamu, a senatorial district ina tana ɗaya daga cikin wacce take da babban ƙalubale wadda dolan doliya a yi wani abu na hoɓɓasa wanda zai ɗan canza al'amarin.
A taƙaice, saboda jama'ar ka ka sauya sheka.
Kwarai da gaske, wannan kan bana da na sanin wannan, kuma a haka nake.
To a ƙarshe, wani sako kake da shi ga magoya bayanka?
Cikin yardar Ubangiji su ɗan bamu lokaci kaɗan, akwai tanaje-tanaje da muka yi da yawa wanda muke kallon zai taimaka wajen rage abubuwan da suka damu wannan yankin namu. Ba za mu iya gamawa ba lokaci guda, amma kuma ina da yaƙini cewa za mu rage damuwar da mutanenmu suke ciki, wanda idan har an gama, in Allah ya yarda, duk wanda yake da sha'awa ya zo shi ya bincika zai gani a fili cewa eh, gaskiya kan mun yi wani abu wanda ya kamata a ce yau tafi jiya.
Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.